Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan tasha tamu. Insha Allahu a yau zan nuna muku yadda za ku bi domin ku disashe wani sashi na bidiyon ku a application ɗin KineMaster. So wannan yana faruwa ne a lokacin da kake ƙoƙarin nuna wa mutane wasu abubuwa a cikin bidiyon ka, ko kuma kana ƙoƙarin koya musu wasu abubuwa a jikin bidiyon ka. So a daidai wannan lokacin sai wasu sensitive information su bayyana a cikin bidiyon naka, wanda kai kuma baka so waɗannan sensitive information wato mutanen su gansu, saboda kada su yi amfani da su domin su cutar da kai, ko kuma su yi amfani da su ta wata hanya ta daban wadda ba ta dace ba. So insha Allahu yau abin da zan koya muku kenan. So ku biyo mu kai tsaye domin ganin yadda za mu yi wannan aiki. So amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin namu, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mu, ku yi ƙoƙari ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. Mun gode. So abu na farko da zaka yi, zaka je ka ɗauko bidiyon da kake so ka yi ma wannan aiki. So bayan ka ɗauko shi, sai ka shiga ka je layer kamar haka. So bayan ka danna layer kamar haka, sai ka je daidai wurin da kaga an rubuta effect ɗin nan, sai ka click ɗin shi. So bayan ka yi click ɗin shi, zaɓuɓɓuka za su bayyana zuwa ga screen ɗinka, ga nan. So amma ka lura, za ka ga cewa zaɓuɓɓuka na suna da yawa a yanzu. So idan kai baka taɓa downloading ɗin wasu effect ɗin ba, so ba lalle ba ne ka gan su. Kawai abin da za ka gani a nan, za ka ga basic effect ne kawai za ka gani. So sai ka clicking ɗin wannan basic effect ɗin kamar haka. So bayan ka yi clicking ɗin shi, za ka ga zaɓuɓɓuka guda biyu ga su nan za su bayyana zuwa ga screen ɗinka, ga su nan inda aka rubuta Gaussian blur da mosaic. So sai ka zaɓi ɗaya daga cikinsu domin ka disashe wani sashi na bidiyon ka. So bari mu zaɓi shi wannan mosaic ɗin nan mu gani domin mu jarraba shi. Ok, so bayan mun jarraba shi, in kuka lura da za ku ga cewa, bari mu danna good domin mu dawo farko. So yawwa, in kuka lura za ku ga cewa yanzu bidiyon wanda nake editing, za ku ga cewa ya canza kala ga nan, wato ya yi wani biji-biji haka, alamar kwata-kwata wato duk wani rubutu da ke jikin shi za ku ga ya fita, ko kuma ya dai canza kala, alamar ba a ganin abun a jiki. So bari mu playing ɗin shi ku gani. Ke bari mu ɗan dawo baya ku gani haka a jikin bidiyon. So bari mu playing ɗin shi ku gani. So kun gani, so kun ga rubutun ya disashe kwata-kwata. So abin da za ku yi kenan. Sannan idan kuna so ya kasance cewa ba a nan kuke so ku sa shi ba, so kuna iya shi customization ɗin shi, ma'ana ku ɗan gyaggyara shi haka. Ga nan duk inda kuke son shi wannan disashewar ta bayyana a jikin bidiyon, za ku iya sanyawa. So kun gani, in kuka jawo shi haka za ku ga ya tafi wato a matsayin vertical kenan. Idan kuma kuka jawo shi haka, za ku ga ya je a matsayin horizontal. So haka haka dai. So haka za ku bi domin ku disashe wani sashi na wato bidiyon ku a application ɗin KineMaster. Sannan kuma za ku yi amfani da shi wancan alamar zaɓin. Sannan idan duka wannan bai muku ba, za ku iya zuwa ku je ku yi downloading ɗin wasu effect ɗin nan. So bari mu nuna muku inda za ku je ku yi downloading ɗin. Misali, bayan kun je effect ɗin, ma'ana kun je layer, sai ku je effect ɗin, ga nan. So sai ku ja screen ɗin ku zuwa sama. So za ku ga daidai wurin inda aka sa get more ɗin nan, sai ku shiga domin ku sauke wasu wato effect ɗin na shi wannan disashewar rubutu haka. So insha Allah wannan shine abin da za mu koya muku ko kuma muka koya muku a yau. Da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan ya ƙayatar da ku matuƙa.